To kaga abin da ya kamata, wannan halin da muke ciki ba hali ne da za mu tsaya shi ma mu mai da shi issue ba, ko mu mai da shi wani abu na tattaunawa. Hali ne da yake buƙatar shugabanni, musamman gwamnan Kano da jama'arsa da tawagarsa da security na DSS da na police da duk ma har soja, duka kowa da kowa. Lalle kowa ya cewa akwai burden da responsibility a kansa na jin cewa dole sai an yi tackling wannan matsalar, ya zama matsalar ba ta yi nisa ba, ya zama matsalar ba ta yi nisa ba. Allah zai tambaye ku, Allah zai tambayi gwamna, Allah zai tambayi shugaban kasa, Allah zai tambayi shugaban yan sanda, Allah zai tambayi shugaba na DSS, na duk wani security, soja da kowa, Allah zai tambaye ku. Domin rayuwar al'umma, kiyaye rayuwar al'umma yana hannunku. Mun sani kuna ƙoƙari, Allah ya saka da alkhairi, amma sai an ƙara zage dantse dan waɗannan mutane azzalumai macuta a san yadda za a yi maganin su. Suna zuwa suna terrorizing mutane, suna jeopardizing mutane wanda ba su ji ba ba su gani ba, su kashe, su ƙwace dukiya, su yi komai. Kuma idan ka kalli chapter 4 na 1999 Constitution, chapter 4 an gina ta ne akan kare dan adam da kare dukiyar dan adam da kare mutuncin dan adam. Haka in ka kalli shari'ar musulunci, tana magana ne akan kare rai da kare mutuncin dan adam da kare dukiyarsa da kare hankalinsa da kare nasabarsa. To wannan responsibility ne na shugabanni. Ba mun ce ba su yi ba, suna yi. Abin da muke cewa a ƙara, tunda su ma sun ƙara matsowa, kuma ku ƙara matsowa dan al'umma ku samu kwanciyar hankali. Sannan talakawa, wallahi ba mu da mafita sai dai addu'a mai kyau ga shugabanninmu, shugaba mai kyau ga garuruwanmu, shugaba mai addu'a mai kyau ga iyalanmu da kuma kanmu. Lalle mu dage da kai korafi da kai ƙara da kaskanta a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya gaya mana dalilin da yasa yake mana jarabawa. Yace da manzon Allah sallama, walaqad arsalna ila umamin min qabli, walaqad arsalna ila umamin min qabli fa akhaznahum bil ba'sa'i wad dharra'i la'allahum yatadarrun. Allah ya ce mun aikawa al'ummomi da yawa kafin kai, mun aika musu manzo, amma sai suka karyata wannan manzannin, suka ƙi aiki da shari'a. Fa akhaznahum bil ba'sa'i wad darra, sai ma kama su da cututtuka da talauci. Amma me yasa muka kama su? Kawai dan mu ci azabtar da su muna jin daɗi? Allah ya ce a'a, ya ce la'allahum yatadarra'un, dan su zo gaban mu su kaskanta sai mu yaye musu. Allah ya ce falaula iz ja'ahum ba'suna tadarra'u, dan me lokacin da bala'in mu ya zo musu zo sun kaskanta ba? Allah ya ce to in kaga mutane ga bala'i amma sun kasa koma gurin zuwa ga Allah, matsala biyu ce. Allah ya ce walakin qasat qulubuhum wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malu. Zuciyar ne ta bushe, ba ta jin wa'azi, bala'i baya iya lallasa ta, ayoyi ba sa iya lallasa ta, ta gama mutuwa zuciyar. Shine walakin qasat qulubuhum. Sannan wa zayyana lakum ash-shaytanu ma kanu ya'malu. Sannan shaytan ya ƙawata musu abin da suke suna ganin daidai ne. Lalace wannan al'umma ta kai kullun laifin mutane kake kalla, kai baka ganin cewa kana yin laifi. Ya ƴan uwa, saba ma Allah shine ja mana wannan. Lalle mu koma ga Allah, shugabanni su koma ga Allah, mu dukufa a gurin Allah, mu karanta Qur'ani, mu sallah cikin dare, mu istighfari, mu tuba, mu zikiri, duka wannan. Sannan mu roki Allah Tabaraka wa ta'ala ya yaye mana halin da muke ciki. In mun yi wannan za mu samu sauƙi, za mu samu wato jin daɗin rayuwa, za mu samu abin da muke nema. Mu dage da imani da aiki nagari, domin imani da aiki nagari shine yake sa dan adam ya ji daɗin duniya, shi yake sa dan adam ya je ya shiga lahira. Shi sa a game da lahira Allah ya ce innal ladina amanu wa amilus salihati kana lahum jannatul firdausi nuzula, innal ladina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda, innal ladina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum biimanihim tajri min tahtihimul anharu fi jannatin na'im, innal ladina amanu wa amilus salihati lahum jannatun na'im, man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Lalle mu koma ga Allah. Allah zai karɓe mu a duk lokacin da muka zo. Allah ba irin dan adam ba ne kwata kwata. Dan adam sai ka mai abu na kyakkyautatawa guda tara, in ka mai guda ɗaya shikenan daga nan kun bata. Amma Allah sai ka mai laifi 99, amma in ka dawo hanya ta daidai kai ƙwaya ɗaya, sai Allah madaukin sarki ya karɓe ka da hannu biyu biyu, ya girmama ka, ya mutunta ka. An banda adalci na Ubangiji, Allah ne za ka yi laifin shirka ko kai kisan kai ko kai zina, in kai tuba tuba na gaskiya a cikin adalcin Allah, in kai tuba na gaskiya gwargwadon wannan zunubin da kai, sai Allah ya ce tunda ka yi tuba tuba na gaskiya, na yi combating wannan zunubin ya zama lada. Walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi wala yaznun Wa man yaf'al dhalika yalqa athaman yudha'af lahu al'adabu yawm al-qiyamati wa yakhlud fihi muhana illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurar rahima. Ya yan uwa, a wannan rana ta Juma'a Allah maɗaukin sarki cikin falalarsa da ikonsa da rahamarsa ya jarrabu ɗaya daga cikin mu, shine a Honorable Ali Baba Agama Lafiya. Allah ya ɗauke masa matarsa kuma uwar gidansa. To wannan jarrabawa ce Allah maɗaukin sarki ba mai ba karama ba, jarrabawa ce mai girma. Muna roƙon Allah ya bashi damar cinye wannan jarrabawa. Allah maɗaukin sarki ya bashi lada na wannan rashi da dukkan sauran familin wannan baiwar Allah. Sannan muna roƙon Allah ya gafarta mata, Allah ya yafe mata, Allah ya sa aljanna makomata, Allah ya yafe mata laifukan ta, kurakuranta. Allah madauki sarki ya sa jannatul firdaus ita ce makomata. Allahumma izzal islamul muslimin wa zilla shirkul mushrikin wa dammir adaka da ad-din wa hawzat ad-din ya rabbal alamin. Allahumma aminna fi awtanina wa asli a'immatina wulati umurina waj'al wilayatina fi man khafaka wattaqaka ya rabbal alamin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما نعلم منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما نعلم منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك من كل خير سألك من محمد نبيك صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من كل شر استعاذك من محمد نبيك صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول عمل. اللهم إذا قضيت لنا قضاء فاجعل عاقبتها رشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Idan an gama sallah za a yi mata jana'iza a nan gurin da izinin Allah.